Tun kafin sanar da sabuwar ƙawancen da suka hada da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da Peter Obi da Nasir El-Rufa'i da wasu manyan 'yan siyasa ne aka fara zargin yi wa wannan haɗaka zagon ƙasa da kawo cikas ga tafiyarta. Ɗaya daga cikin irin waɗannan zagon ƙasa da ake zargin wasu da yi wa wannan sabuwar haɗaka ita ce na sanar da su rashin samun ɗakin taro da suka shirya gudanar da taron a ƙanƙanin lokaci. Ko waɗanne irin ɓoyayyun ƙalubale wannan haɗaka za ta fuskanta gabanin shekarar 2027? Waɗanne matakai za ta ɗauka don kaucewa irin waɗannan ƙalubale? Waɗannan da ma wasu tambayoyin shirin Najeriya a Yau na wannan lokaci zai yi ƙoƙarin amsawa. Sa'o'i kaɗan gabanin taron haɗakar jam'iyyun siyasa da suka shirya gudanarwa a ɗakin taron wani otal da ke garin Abuja ne dai suka samu saƙo daga wurin otal ɗin da ke cewa muna masu matuƙar baƙin ciki da sanar.